Abin da zai baka tausayi shine zaka ga mutum ya shekara 50 yana hidima wa shi amma bai iya hada baki ba. Dai abin da yake ban mamaki da su kenan. Ka shekara 50 kana fita tattaki, ka shekara 50 ana muzahara da kai, ka shekara 40 kana yawo a tsakanin waje da bakin kaya, amma hada baki baka iya ba. Tar malam, an yi asara. Hada baki dai yafi karfinka. Da haka za a je a mutu, an tafi cikin bakin hali, an tafi cikin bakin zuciya, a bakar kaya, kuma a je a shiga bakar kabari. Allah ya kiyaye. Sahabban Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Hawan jinin yan Shi'a kenan. Saboda haka yau karatunmu zai karkata ne akan suwa Shi'a. Kamar yadda muke faɗa ko da yaushe, in ba raddi ba addini, haka abin yake. To saboda haka dole ne idan karatu ya biyo ta kanka, kowaye kai sai an bi ta kanka. Tunda karatun mu ma da kanmu bayi barin mu, gyara ne wanda muke yi. Akwai ranar da muka zo muka zauna gyaran akan mu za mu yi. So saboda haka Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Ahmad bin Hanbal yayi ishara cikin wannan maudu'i mai taken ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sahabban Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yayi suke gwagwarmayar su, kai kawansu, falalansu a cikin addinin musulunci. Insha Allah ta'ala wannan shine abin da za mu karanta da ikon Allah. Allah ya mana jagoranci. Ahmad bin Hanbal, Imamu ahli sunnati wal jama'a gangariya, ba Imamu ahli sunna wal jama'a na 419 ba, a'a, asalin Imamu ahli sunna wal jama'a. Yace wa khairu hazihi al umma ba'da nabiyha, ya ce wanda suka fi kowa alkhairi cikin wannan al'umman bayan annabinta, Abubakar Siddiq, shine Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, wanda 'yan Shi'a bakin kaya, bakin zuciya, bakin tafiya, a je lahira a wuce wuta in ba a tuba ba, suke zagin sa. Suma Umar bin Khattab radiyallahu anhu, bayan Abubakar ba wanda ya kai Umar falala a cikin wannan al'umma. Ina fata an fahimta. Summa Usman bin Affan radiyallahu anhu, bayan Umar sai Usman bin Affan radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Duk wannan al'umman babu wanda ya kai wa'annan mutum ukun falala bayan su. Bayan su sewa cikon na hudunsu shine Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Yace nuqaddimu haula'i salasa kama qaddamahum ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wayannan mutum uku muna gabatar da su ne kamar yadda su sahabban annabin suka gabatar da su, su ne kan gaba. Kamar yadda annabin ko tafiya yake yi zai ce na kasance da ni da Abubakar da Umar, ni da Abubakar da Umar, haka yake yawaita faɗa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce Allah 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 fi ashabi, ya ce ku iya wa kanku, ku wannan al'umman, ku iya wa kanku akan sahabbaina, banda zagin sahabbai, banda cin mutuncin sahabbai. Duk wanda ya zagi sahabbai tsinanne ne, duk wanda ya zage su zindiki ne, matuƙar an masa wa'azi ya sani kuma yana zagin su. Yace lam yakhtalifu fi dhalik, sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba su samu saɓani akan haka ba. Summa ba'da ha'ula'i thalasa, bayan wayannan mutum ukun da cikon na hudun su Ali ibn Abi Talib, sai ashabu shura al-khamsa, wayanda Umar radiyallahu anhu lokacin da aka soke shi, Abu Lu'lu'at al-Majusi, wanda 'yan Shi'a suke yabansa, suke ɗaukansa a matsayin hero a addininsu, suke ganin ya musu aiki saboda ya kashe musu Umar. 'Yan Shi'a fa suke yabansa. To lokacin da aka zo aka soki Umar radiyallahu anhu, akwai ashabu shura da ya hada su, idan Allah ya karɓi rayuwarsa su je su zauna su tantance waye kamata ya zama khalifa. To wayannan ashabu shura mutum biyar sai su cikin su shine wane? Ali ibn Abi Talib yana ciki. Shi yasa duk karerayin da ƴan Shi'a suke akan cewa Aliyu ne ya kamata ya zamo shugaba bayan wa? Bayan rasuwan Umar, ƙarya suke yi.
Dan a cikin waɗanda aka haɗa a zauna a cire shugaba akwai wa? Akwai Aliyu. Kuma da shi aka zauna kuma aka cire wanda ya cancanta, Usman. Kasan yan Shi'a ba su da kunya fa malam da kake kallon su. Yawa. Yace Ali ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talib yana cikin ashabu shura al-khamsa, waɗanda aka yi zaman shura da su mutum biyar bayan wane cutan ajali ta kama Umar bin Khattab. Wa Zubair ibn al-Awwam, Zubair ibn al-Awwam yana cikin mutum biyar ɗin nan. Saboda haka duk dan shi'an da ka ji na zagin Abubakar, ka san tsinanne ne. Duk yar shi'an da ka ji tana zagin Umar, ka san tsinanniya ne. Haka abin yake. Wa Abdurrahman bin Auf, Abdurrahman bin Auf yana cikin waɗanda aka yi zama da su mutum biyar lokacin bayan rasuwan wa? Kafin rasuwan Umar, lokacin da a cire shugaba. Wa Sa'ad bin Abi Waqas, Sa'ad bin Abi Waqas yana ciki. Wa Talha bin Ubaidullah, Talha bin Ubaidullah yana ciki. Kulluhum yuslihu lil khilafa, duk waɗannan mutum biyar din da kaga sunan su a nan sun cancanta su zamo khalifai a bayan manzon Allah. Shi yasa Umar ya sa su a cikin wa? Ashabu shura. Ina fatan kuna fahimta ai. Saboda ka san shi dan shi a duk ƙaryansa yana jikin menene? Tarihi. Duk ƙaryansa a jikin tarihi yake. Su je su ebo kwamacala na tarihi. Ka san shi tarihi dama hanjin jimina ne, akwai na ci, akwai na mene, akwai na zubarwa. To amma su ba sa tantancewa, duk abin da aka kwaso kwasa suke su zuba aljihunsu. Kuma abin da zai baka tausayi shine zaka ga mutum ya shekara 50 yana hidima wa shi, amma bai iya haɗa baki ba. Dai abin da yake ban mamaki da su kenan. Ka shekara 50 kana fita tattaki, ka shekara 50 ana muzahara da kai, ka shekara 40 kana yawo a tsakanin waje da bakin kaya, amma haɗa baki baka iya ba. Tar malam, an yi asara. Haɗa baki, haɗa baki dai yafi ƙarfinka. Da haka za a je a mutu, an tafi cikin bakin hali, an tafi cikin bakin zuciya, a bakar kaya, kuma a je a shiga bakar kabari. Allah ya kiyaye. In ba a tuba ba, yadda aka rayu da bakin zuciya da bakin fuska, ba sallah ba azumi yadda ya kamata, ba sallah irin na mutane, sai muzahara, sai tattaki na iskanci, sai iya shege, sai mutu'a, sai zinace zinace, ga bakar zuciya, ga bakin kaya, ga bakin tafiya. To haka za a je a shiga bakar kabari kuma. A tuba abi Allah, a daina zagin sahabban annabi. Wallahi duk dan shi'an da ya mutu yana zagin annabi, wuta ne makomarsa. Yawa, Allah shine. To kaji kenan. Malam ya ce wa kulluhum imam, dukkanin su wa'annan jagorori ne, wannan mutum biyar din da kaji an karanta su, ka hada da wa'anda suka shuɗe, Abubakar din da Umar shi kansa. Yace wa nazabu fi zalika ila hadisi Ibn Umar radiyallahu an. Yace za mu duba hadisin da ya zo wanda Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu ya rawaito shi, wanda a ce hadisin na cikin Muslim Imam Ahmad. Imam Ahmad ya rawaito hadisin, hadisi na 4600 da wato ainihin 26. Abdullahi Ibn Umar yake faɗa, ya ce kunna nu'ad wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hayyun. Yace mun kasance muna irgawa a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake raye, wa ashabuhu mutawafirun, sahabbansa lokacin duk suna raye. Sai mu irga, sai mu ce wa yafi wani falala? Muna irge sai mu ce Abubakar, summa Umar, summa Usman. Yace summa naskut, sai mu yi shiru. Ana magana akan sahabban annabi, sai mu ce Abubakar na gaba da kowa, sai mu ce Umar na gaba da kowa, sai mu ce Usman. Suka ce daga nan sai mu yi shiru. A lokacin manzo Allah yana raye, bai taba taka musu burki ko ya hana su ba. Ina fata an gane ai. To wanda ya gwada cewa kenan mene falalan, yadda ka gani, yadda Allah ya tsara, yadda Allah ya zabi annabin sa, ka ya zaba masa sahabbansa. Amma yau dan shi'a da zo ana ƙarya, za a ce ai bayan annabi sun canja, za ka ji. Za mu zo mu karanta ku ji ƙarerayi da suka dinga yi wa Abubakar, suka yi ƙarya wa Umar, suka yi ƙarya wa Usman, suka yi sharri wa Usman. Kuma dan shi'a dan bayi da kunya, ya yarda da Abdullahi ibn Saba al-Yahudi arni, amma bai yarda da ba bai yarda da Abubakar ba. Imanin Abdullahi ibn Saba tabbatacce ne a wajen su.
Wanda ya zo ya rusa musulunci, amma imanin Abubakar ba tabbatacce ba ne a wajensu saboda kin Allah da gaba da addinin musulunci. Allah ya sauke. Malam ya ce sai mu yi shiru, ya ce summa min ba'dihim ashabi shura, bayan waɗanda suka zauna aka yi zaman shuran nan da su mutum biyar, ahlu badrin minal muhajirin, wanda suka fi kowa falala su ne wane? Waɗanda suka shahidci Badar. Summa ahlu badrin minal ansar, ahlu badrin minal muhajirin, waɗanda suka shahidci yaƙin Badar daga cikin waɗanda suka yi hijira, sai waɗanda suka je yaƙin Badar daga cikin waɗanda suka yi zauna a garin Madina, mutanen garin Madina, bin ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala qadril hijra, falalan suna zuwa gwargwadon wanda ya riga wani hijira, wasabiqa, da wanda ya riga wani gabatuwa wajen musulunci, awwalan fa awwalan, wanda ya zo na farko to yana gaba da na waninsa, wanda ya zo na biyu yana gaba da na wancan. An gane wannan? Yace summa afdalun nasi ba'da haula'i ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda suka fi kowa falala bayan wayannan sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alqarnul ladhi bu'isa fihim, shine mutanen da suka yi zamani da wato ainihin sahabban Annabi, amma su ba su ga Annabi ba, to sun fi mu falala mu yau. Ina fata an gane. Wa kullu man sahibahu sana, duk wani sahabi da ya zauna da Annabi na shekara guda, to yana da falala akan sahabin da ya zauna da Annabi au shaharan, sama da mene? Sama da wata guda. Idan aka samu sahabi ya zauna tare da Annabi na shekara guda, to falalansa yana sama da wanda ya zauna da Annabi na nawa? Na wata ɗaya. Au yauman, in aka samu mutum ya zauna da Annabi na kwana ɗaya, to falalansa na sama da wanda ya zauna da Annabi sa'atan na mene? Na awa ɗaya. Kuna fahimtar abu? Yawa. Aura ahu fa huwa min ashabihi, idan ya zama ne ya ga Annabi, ya zauna da Annabi, to yana da falala akan wanda ya zo kawai ya mene? Ya ga Annabi ya karɓi musulunci kawai sai ya juya. Lahu min as-suhbati ala qadri ma sahibahu, kowanne a cikin su yana da gwargwadon falalansa na sahabin Annabi, gwargwadon zaman da yayi tare da Annabi. Ina fata an fahimta. Sai dai dan annabin ya ayyana falalansa khususan akan wani abu, wani kuma abu ne na daban. Wa kana sabiqatuhu ma'ahu, gabatu wanda yayi akan musulunci da sanin addini yana gaba akan wanda ya zo daga baya. Wa sami'a minhu, idan ya zama da ya ji daga Annabi, to yana da bambanci da sahabin da bai ji daga Annabi ba. Kamar yanzu Abu Huraira ya ji hadisai da yawa daga bakin Annabi, to yana gaba da sahabban da suka zo suka musulunta suka ji Annabi ya faɗi hadisai biyu suka koma ƙauye. An fahimta? Wannan kenan. Wa nazara ilaihi nazaratan, duk wanda ya zauna tare da Annabi, ya yi tafiya tare da Annabi, ya kalli Annabi, sun ci abinci tare da Annabi, sun yi kaza, to wannan shi ma yana da falalansa na daban. Fa adnahum suhbatan huwa afdalu min alquruni alladhina lam yarawhu. To duk wanda kaji wanda yake da ƙarancin falala a cikin su, wanda ya zo ya musulunta ya zauna da Annabi awa ɗaya daga nan ya tashi, to shi ma ya fi ka falala a yau. Ya fi ka falala a yau. Ba fa za ka haɗa falalansa fa da naka ba. To ‘yan Shi'a, ba za ka haɗa falalan Musa da wani ba da falalanka ba. Ya fi ka. Falalanku ba iri ɗaya ba ne. Ina fata an gane. Sai ce walau laqullaha bi jami'il a'mal, koda kuwa allazi lam yarawhu, kai wayanda suka yi zamani da sun kai zamani da manzon Allah a wancan lokacin, to koda na sa'a ɗaya ne sun fika falala kai da baka gan shi ba. Walau laqullaha bi jami'il a'mal, koda sun haɗu da Allah da dukkanin wani aiki. Kana haula'i alladhina sahibu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam wa ra'awhu wa sami'u minhu. Inda aka ce sun haɗu da Annabi, sun gan shi, sun ji daga gare shi, to falalansu daban ne. Wa man ra'ahu bi ainihi wa amana bihi walau sa'a, kazalika wanda ya ga Annabi da idanunsa yayi imani da shi koda na awa ɗaya ne, daga nan ya tashi ya tafi, to falalansa yafi naka kai da baka yi zamani da shi ba.
Afdal li suhbatihim min at-tabi'in, wa'annan dukkaninsu sun fi falala akan wa'anda suka biyo baya ba su ga annabin ba, tabi'ai kenan. An gane? Walau amilu kulla a'malil khair, ko da tabi'i yayi duk wani aiki da ka sani na alkhairi, to ba zai kama kafan sahabi ba. Ina fata an gane. Wannan shine aqidar mu, akan wannan muke rayuwa, akai muka zauna. To amma ba shine aqidar yan Shi'a ba.